Cewa yanzu mutanen Kano da yawa sun fara sanin wannan haɗaka tamu ta masu kishin jihar nan ta Kano, wadda mun tabbata tana ɗimbin alheri albarka. Haka kuma da yawa sun fahimci manufofin na alheri dangane ga kowace harka ta rayuwar al'ummarmu, tun daga kan inganta zamantakewarmu, cinikayyarmu, iliminmu, ɗa'armu da dukkanin wasu fannoni na tattalin arzikin wannan jiha tamu. Masana tarihin wannan jiha ta Kano sun ilmantar da mu yadda shekaru fiye da 500 zuwa 1000 da suka shuɗe, Kano take da tsari tabbatacce na mulki da shugabanci da cinikayya da kuma ilimi da sauransu. Matsalar dimokuraɗiyya kullum ina cewa ita ce idan ba a lura an tashi tsaye ba, abin da yake faruwa shine mafi ƙarancin jama'a su ne suke zaɓo mafi yawan jama'a shugabanninsu da wakilansu. A yawancin lokuta kuma ba waɗanda suka fi dacewa ba. Wannan ba ƙaramar illa ba ce ga al'umma gaba ɗayanta. Misali a nan shine idan kuka ɗauka cewa a kaso 100 na jama'a, da farkon fari abin da ake doka take shine sai ta zabge kaso 30 na jama'ar ta ce ba za su iya yin rajista ba domin shekarunsu ba su kai na yin zaɓe ba. To, a cikin kaso 70 da suka rage, waɗanda suka cancanta su yi zaɓen, kaso 40 ne kawai suke yin rajista, wato kaso 30 ɗin ba sa yi. A wannan hali kun ga wato kaso 60 na al'umma ba sa cikin rajistar zaɓe. Wani abin takaici kuma cikin waɗannan kaso 40 da suka yi rajista, kaso 20 ne kacal za su je su jefa ƙuri'a, kuma ƙuri'an nan za su jefa ta ne tsakanin 'yan takarar da suka fito, wato rarraba ta za su yi. Da kyar wanda ya ci zaɓen zai tashi da rabin waɗannan ƙuri'u, wato kaso 10 zuwa 12, domin sauran kaso 8 zuwa 10 sun rarraba ne tsakanin sauran 'yan takarkaru. Wato kun ga cewa kusan a cikin kaso 100 nan kaɗan ne suka je suka zaɓi mana shugabanni. Ƙarin takaicin duk wani al'amari, kamar da na ce, shine yawancin waɗanda suke jefa ƙuri'a tasu ba lallai ne abubuwan da suka zama muhimmai suke aunawa wajen zaɓen ba. Waɗanda suka san muhimman abubuwan su ba su fita sun je sun jefa ƙuri'a ba. Ga al'ummar Kano kuma muna roƙon su nutsu, su zama masu ƙoƙari da tausayin juna da tausayin na ƙasa, su kuma zama masu gaskiya da riƙon amana, kuma masu son juna. Mu kori hasada gaba ɗayanmu, mu kori ƙyama da cune da sauran ire-irensu. Kuma ku 'yan jarida muna roƙonku saboda martaba wannan jiha, domin ku 'yan jiha ne, a kusancewar ku ne idanu kuma ku ne bakin jama'a. Inda ma ku kun tsaya, mu ba sai mun zama muna nan ba, domin duk abin da za mu yi za ku iya yin su, kuma ku ya kamata a ce kuna yin waɗannan. To yanzu muke yi tare. Muna roƙonku ku taimaka wannan jiha da wannan haɗaka ta KCCI domin mu ciyar da al'ummar mu gaba. Wannan aiki ya zama tilas gare ku da mu duka a halin da muke ciki. Zan ƙare da abin da na saba faɗa ko da yaushe ina magana, nakan ce ba abin da ba za a iya yi ba sai wanda aka ƙi yi. Komai, komai da kuke gani, Allah ya ba da kowace irin dama ga ɗan adam domin ya yi abin da yake ya kamata ya yi. Idan ya ga dama ya ɗauka, zai iya yi. Idan ya ga dama ya ƙi ɗauka, to wannan kuma asara tasa ce. Saboda haka muna roƙon Allah ya yi mana jagora saboda albarkan manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum.